Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin mu na kiwon lafiya. Tare ni mai gabatar muku shi wannan shirin, Firdaus Musa ɗan Tsoho. Ta masu kallon mu, a yau dai za mu magana ne game da wato ciwon sanyi wadda aka fi sani da vaginal yeast infection a turanci. Wannan ya kasance ɗaya daga cikin matsaloli wadda mata suke fuskanta, inda bincike ya nuna cewa cikin mata 170 suka fuskanci wannan matsalan a kowane shekara. Kuma haka zalika an bayyana cewa wannan cutar dai yawancin mata na fuskantar shi, kuma mata a kowane lokaci suna ƙorafin wannan cutar. Haka zalika shi wannan cuta cuta ce wadda yake da illa sosai ga mata. Don haka dai a cikin shirin namu ne dai muna tare da likita wacce za ta mana bayani dalla-dalla game da wannan matsalar. Barka dai.
Yawwa, ina wuni?
Ina wuni, barka da kasancewa tare da ke.
Yawwa, barkamu.
To, kamar da ka ji, yau dai za mu yi magana ne game da ciwon sanyi wadda gaskiya a wannan lokacin ko yawancin mata suna fuskantar wannan matsalar ciwon sanyi, inda da ke ji wannan ta ce ka infection fa na damuna. Kuma kazalika idan kika je asibiti a matsayin ki na likita ma, na san kina sane da wannan batun, mata suna yawan ƙorafin wannan matsalar ga likitoci, musamman ma likitocin mata. To da farko dai za mu so ki mana bayani game da shi ciwon sanyin, wato vaginal yeast infection kenan.
To, shi wannan ciwon sanyi, ko kuma in ce shi vaginal yeast infection, cuta ne da yake mata ke yawan samu. Shi kuma yana akasari da idan akwai wani imbalance a gaban mace. Abin da nake nufi da imbalance a gaban mace shine
rashin jituwa kenan.
Eh, yawanci shi gaban mace, ko in ce shi vagina ɗin, yana da hanyar da yake wanke kanshi da kanshi ta hanyar wannan discharge in normal discharge in mata wanda suke samu, yana sai ya dinga wanke kanshi da kanshi. To, idan aka samu wani abun da ya dan hana wannan wanke kanshi da yake yi shi vagina in, shi ke kawo wannan yeast infection ɗin. Misali yanzu kamar mace a ce tana shan antibiotics akan wani abu daban, shine ƙwayoyin kashe infection.
Ƙwayoyin cuta ba?
E, na wani abu daban, misali da ko tari ko wani abu. Zai yi wannan maganin zai iya zuwa can cikin vagina ɗin, shi ma ya kashe ƙwayoyin cutan da ke kare, ke hana wannan flushing in kanshi da vagina in yake yi. So zai iya sai ki ga mace ta kamu da shi wannan yeast infection ɗin. Misali ɗaya kenan. Misali na biyu, zai yi akwai matan da suke saka sabulu su wanke har cikin vagina ɗinsu. So kin ga maimakon ita vagina in ta yi aikin ta da kanta, ta wanke vagina in da kanta, sai idan mace ta yi amfani da sabulu ta wanke da kanshi, misali sai a ce kamar vagina ya rikice, a'a, shi ya kamata a ce yana wanke wannan wajen, amma yanzu ga wani abu kuma daban yana wanke shi.
na daban
Sai ki ga wannan wankewan ya kashe wasu suma sinadarin da ya kamata su dinga wanke wannan vagina da kanshi. Sai ki ga mace ta kamu da shi wannan yeast infection ɗin. Sannan kuma akwai matan da ba sa kula da underwears ɗinsu, ko ba sa wankewa da kyau, ko kuma suna sa turare, kin gane? So duk irin waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo wannan yeast infection ɗin. Sannan kuma akwai mata masu ciki suma suna yawan kamuwa da shi. Shi kuma gaskiya saboda garkuwan jiki na masu ciki yana ɗan raguwa. To don haka shi ma sai ki ga suna yawan samun shi wannan yeast infection ɗin. Sannan kuma akwai wanda ko ba su da ciki, idan suna da cutan garkuwan jiki, shi ma yana iya sa su ki ga A jima bini-bini suna complain in wannan shi wannan yeast infection, shi wannan yeast infection.
Ciwon sanyi kenan. To, menene wato ire-iren shi wannan ciwon sanyi?
Muna da ire-iren ciwon sanyi, shine vaginal infection. Ɗaya daga cikinsu shine ma za mu ce yeast infection wanda na ɗan yi bayani.
Bayan.
To banda shi akwai wasu ire-iren infection, amma yawanci da turanci ne na san sunansu. Kamar muna da bacterial vaginosis, muna da trichomoniasis, muna da akwai su dai iri da dama dai kala-kala.
Da dama. To, ba ga wato abubuwa da kika lissafo wanda kika ce a baya su ne suke kawo wannan ciwon sanyi. Shin akwai wasu sahihin abubuwa wadda ya kamata mutane su dinga la'akari da shi sosai, wadda shine abu na gaba-gaba wadda ke kawo wato shi ciwon sanyin nan?
Gaskiya mafi akasarin abin da ke kawo ciwon sanyi nan shine idan mace ba ta kula da underwears ɗinta. Na farko kenan. Yawanci ya kamata a ce mace ta wanke underwears ɗinta sannan ta shanya shi a rana ya bushe. Amma kin san yanzu yadda yanayin yanzu yake da gidajen da muke, ba zai yiwu yanzu irin mace ta kai wannan ɗinta waje a sa har rana ya busar da shi ba.
Ka fitar da kayanka waje.
Amma kuma muna iya cewa wasu ana iya cewa ma su goge bancin ya bushe. Sannan kuma wasu kuma suna iya ɗauka daga wajen saduwa. So suna ɗaya daga cikin waɗanda sun fi yawa, za ki ga yawanci a mutane, a mata shi ke kawo musu shi, ko ta wajen saduwa ko kuma ba sa taking care in underwear ɗinsu da kyau, ko kuma wasu ba sa kula da kayansu sosai, ko wasu ma ki ga ma har ana ta sa su turare irin za ki ga.
Ba sa kula da kayan ciki. Suna ganin burgewa ne ko tsafta, sai a dinga sa wato turare a cikin wato pant kenan.
Sosai sosai, eh.
Yawanci muna ji ana kiran wato shi wannan ciwon sanyin da toilet infection. To, na san na tabbata kin a matsayin ki na likita kin sha jin wannan kalma. Shin haka yana nufin cewa ana samun shi ta hanyar raba banɗaki kenan?
Eh to, gaskiya ba zan ce ba a samun shi ta hanyar toilet ba. Saboda za ki ga yawanci ana kasa bambancewa idan aka ce toilet infection. Saboda mu a likitance zai yi mutum toilet infection ɗin infection cuta ne ta hanyar fitsari. Zai yi kuma a'a ta hanyar discharge ne. Abin da nake nufi a nan shine za ki ga mace za ta ce a'a tana da toilet infection. Amma zai yi ƙilan toilet infection ina ta tana nufin tana jin zafi ne wajen yin fitsari, ko kuma idan tana fitsari baya fito mata sosai, ko kuma tana yawan yin fitsari. Shi ma ana ce mai toilet infection. Sannan wasu ma su zo su ce suna da toilet infection, amma su kuma matsalar su shine za ki ga suna samun ƙaiƙayin gaba ko kuma discharge ɗinsu ya canza kala. Kin gane?
Eh.
So amma yanzu wannan a wannan fannin da muke magana dai na vaginal infection, gaskiya ana ɗauka ta hanyar amfani da toilet, har ma dai public toilet za a ce. Saboda idan mace baka san wanda ya zo ya amfani da shi ba ko yana da wani abu, sannan ba a goge ba, kawai mutum ya zo ya zauna.
Haka ne.
Saboda ki san wasu sa'i idan ma mutum yana toilet, misali alal misali kamar mace tana fitsari, akwai wanda ke ɗan komawa ya ɗan tattaɓa ta irin wannan, to baka san wanda ya amfani da shi kafin wannan ba. So yana iya yiwuwa irin wannan ta haka ne sai ki ga mace ta ɗauki wannan shi vaginal infection ɗin.
To, su wane ne suka fi kamuwa da wannan cutar?
Gaskiya an fi samu yawanci a masu ciki, Saboda garkuwan jikinsu ya yi ƙasa, ko kuma masu amfani da public toilet, ko kuma wayanda za ki ga suna da kishiyoyi. Abinda nake magana a nan shine za ki ga misali, za ki ga idan mace mai kishiya, alal misali, ƙilan ɗayan tana da shi, so ita ma za ta iya samu ta hanyar saduwa.
To ga ki maganan mata masu kishiyoyi wadda kika bayyana cewa suna ɗaya daga cikin mutane waɗanda za su fi kamuwa da wannan cutar. To a nasu ɓangaren wani hanya ne kuma wani mafita kike da shi a matsayinki na likita ga masu kishiyoyi?
A hanyar da ya kamata su bi shine, misali yanzu idan ɗaya daga cikin matan tana da shi, ta je asibiti an gwada ta, an nuna mata cewa eh, gashi tana da shi, an ba ta magunguna. So ba ita kaɗai ya kamata a ce ta sha magungunan nan ba ko ta yi amfani da waɗannan magungunan. Mijin ma ya kamata ya yi, sannan da ita ma ɗayan matan ya kamata ita ma a bata magunguna da za ta yi amfani da shi ko ta sha. A haka ne zai hana musu kowa a hana za a
Kamuwa da cutar.
Kamuwa da shi wannan cutar.
To za mu so ki bayyana mana wasu alamomi da ke nuna cewa mace ta kamu da shi wannan matsalar ciwon sanyi.
To shi matsalan wannan ciwon sanyi ya danganta daga wani irin ciwon sanyi ne. Kin san kamar da na yi bayani ɗazu, akwai iri daban-daban. Yawanci duk wanda ya fi yawa cikinsu shine wannan na yeast infection ɗin. Don haka zan fara da kan shi. Alaman da mace za ta gane cewa tana da yeast infection shine za ta ga discharge ɗin nata ya yi kaman yana zuwa da yawa, maimakon a yadda take ganin shi da ɗan kaɗan ɗan kaɗan yana ɗan staining underwear ɗinta, yanzu za ta ga kamar yana zuwa yana zubowa da yawa da yawa da yawa. Alama ne cewa da akwai matsala na ya kamata a wani abu. Sannan kuma yawanci za ki ga discharge ɗin nasa fari ne ko kuma off white ake ce mai shi, ba ɗan fari tas ba amma dai wannan ɗan fari-fari haka. Kuma yana zuwa kamar guda-guda haka. Sannan kuma yawancin shi yana zuwa da ƙaiƙayi. Ƙaiƙayin yana yiwuwa ta waje-waje ko kuma ta can ciki. Su ne alamomin da ake gane mace na da yeast. Wasu ma za ki ga suna iya bayanin wannan discharge ɗin nasu yana zuwa kamar launin awara haka, yana ɗan kamar ɗan yauƙi-yauƙi, irin guda-guda da ɗan yauƙi-yauƙi. Su ne alamomin da za a ce mace tana da yeast infection. Akwai kuma wani nau'in na ciwon sanyi da muke ce ma bacterial vaginosis. To shi kuma yawanci za ki ga kalan discharge ɗin ya koma yellow. Shi ma yana iya yiwuwa discharge ɗin ya ƙara yawa fiye da yadda ta saba da shi, amma abin da za ta ji na yawanci daban da ya bambanta da normal discharge ɗinta shi za ta ji yana wari. Muna kiran shi foul smelling discharge. Za ta ji kamar yana warin kashi, ba irin warin da irin da ta san shi, da ta san discharge ɗinta yana yi ba.
Warin da aka saba ji ba.
To shi wannan alama ne shi ma tana da mace na da wannan type ɗin ciwon sanyi da muke ce ma bacterial vaginosis. Sannan kuma akwai wasu, ba zan tsaya in yi su daban-daban ba, akwai wasu kuma nau'ukan ciwon sanyi da zai iya yiwuwa discharge in mace ya koma green, kore, ko kuma ya zo musu da ciwo a wajen gabansu. Wasu ma nasu yana iya zuwa da ƙuraje a wajen. Wani ma zai iya wa ƙurajen masu ciwo, wasu kuma marasa ciwo. Wasu ma za ki ga zai yi ƙurji ya ja ruwa, Ya zo ya fashe har ya fara cinye ya fatan wajen. So duk dai abin da ya sa wajen zai canza kala, fatan wajen nake magana, kiga ya canza kala, ya yi ja, ko kuma ƙuraje sun fito a wajen, yana duk alamomi ne na cewa akwai matsala, mace na da wannan cutar na sanyi.
Shin maza su ma suna iya kamuwa da ciwon wato sanyin nan?
Sosai ma kuwa.
To wani alamu ne ke nuna cewa suna ɗauke da shi wannan cutar?
Su ma maza ko da yake yawanci su ba su da alamomin su bai fitowa kamar yadda mu mata yake fito mana. So misali kamar ciwon sanyin da ke zuwa da na ƙuraje, misali shi yana fito musu su ma haka. Za ki ga suna za su samu ƙuraje, ko kuma irin ƙuraje masu jan ruwa in nan wanda har ya fashe, har yana ɗan kankarewa, ko kuma ya zo musu suna da ƙurji mai ciwo a wajen. Yawanci su ne alamomi a na maza. Amma misali kamar yeast infection wanda ya fi yawa a mata, yawanci za ki ga su maza ba sa baya nuna musu. Zai yi suna da shi amma ba sa having wani ko ƙaiƙayi ko a Wani matsala a nasu.
wani matsala haka. Shin akwai wani hanya da ya kamata a bi domin wato mace ta kare kanta daga kamuwa daga wato wannan cutar?
Eh, akwai hanyoyi ma da yawa. Wasu daga cikin hanyoyin shine kamar yadda yawanci duk abun da zai kawo maka shi sai ka guje shi tun farko. So misali kamar mace ta dinga kula da underwear ɗinta da kyau, yana bushewa da kyau, ta goge, ta adana shi da kyau. Sannan kuma idan misali tana al'ada, shi ma ta kula da yadda take barin pad, ba wanda zai daɗe in nan tun safe har dare ba. Sannan sai shan ƙwayoyin shan antibiotics, shi ma idan ba wai ya zama dole ba, ko mutum yana da abin da ya sa zai sha shi haka nan kawai, bai kamata mace kawai ta ɗauki antibiotics tana sha ba. Yawa, sannan kuma akwai hanyar amfani da kwaroron roba wajen saduwa. Misali, kin gane, shi ma yana hana ɗauka daga wani zuwa wani haka dai.
To za mu so ki bayyana mana illolin da shi wannan cuta yake da shi ga lafiyar jikinmu.
Illolin shi yana ya danganta daga wani irin ciwon sanyi ne. Kamar shi na yeast infection, shi bai da wani mugun illa ga jikin mace. Idan mace ta samu an yi an bata magunguna ta sha, za ta fi shi kenan. Kin gane, kawai dai illan shi kawai ba za ta, idan a yau da kullum in tana yawan samun irin wannan ciwon, misali kuma in tana samun ƙaiƙayi, kin ga ba za ta ji daɗin fita a cikin jama'a ba, saboda idan har wajen na mata ƙaiƙayi, ko yaushe za ta nemi ta dinga sosa wajen, wanda yana irin ba za ta samu wannan comfort in ba don tana Ba za ta iya ba, ba za ta sake ba.
Ba ta sake ba.
So ban da shi gaskiya a sauran akwai sauran ire-iren ciwon sanyi, akwai waɗanda suke iya zuwa har su hau har saman mahaifa, su shiga har cikin mahaifa. So a irin wannan suna iya causing abin da muke kira PID, pelvic inflammatory disease, wanda za ki ga mace ma za ta sauko tana da ciwon ciki. Sannan kuma a shi wannan PID in ma yana iya hana ɗaukan ciki, saboda idan ya yi yawa ma mace yana iya nane hanyoyin da ƙwai zai bi ya fito har ta samu ta ɗauki ciki. So sannan kuma akwai waɗanda shi wannan abun ga cutan na sanyi yana hana musu jin daɗi wajen Saduwa.
Shi wannan cutar ana iya magance shi ga baki ɗaya? In eh, wani hanya ya kamata a bi domin magance shi?
Eh, ana iya magance shi. Misali, idan mace tana da irin waɗannan alamomin na ciwon sanyi, kamata yayi ta je asibiti a duba ta, a yi mata test. Shi wannan test ɗin yana nuna maganin da mace ya kamata ta sha wanda zai yi aiki ma wannan cuta ɗin. To idan mace ta yi haka aka bata magunguna, yawanci gaskiya yana tafiya gaba ɗaya. Amma za ki ga akwai waɗanda suna ɗan samun wannan discharge ɗin, kawai za su tafi pharmacy kawai su sai magani. Waɗannan za su iya ƙilan za su samu ɗan wani ragowa a symptoms ɗinsu, amma ba zai daɗe ba za ki ga still ya sake dawowa. Amma idan mace, abin da yake ƙoƙarin in faɗa, idan mace ta bi hanya da ya kamata zai iya warkewa gaba ɗaya. Sannan misali a macen da ma take da shi, in ta je wajen likita, sannan idan mace tana da kishiya, kinga ita ma za a samu a bata ita ma magani ya warke. To gaskiya in aka bi hanyar da ya dace da magungunan da ya dace, ana iya warkar da shi gaba ɗaya.
To kin yi magana hanyoyin da ya kamata a bi. To za mu so ki bayyana mana wani hanya ne mace ya kamata ta bi da zarar ta fara ganin wato alamun da kika jero, wani hanya ya kamata ta bi a likitanci?
A likitance gaskiya da ta fara ganin mace idan ta fara ganin irin wa'annan alamomi, gaskiya ta garzaya ta je asibiti saboda a duba ta. Idan likita ya duba ta, sannan kuma za a yi mata test, sannan za a jira wannan result ɗin ya fito, sannan a bata magungunan da ya dace ma wannan infection ɗin. Sannan baya ga haka ma ana mace ya kamata, kamar dai yadda na faɗa, kula da underwears ɗinta, daina sa turare, a daina amfani da sabulu a wajen, da duk wani abun da dai zai ɗan, kin gane, zai taɓa wajen.
Zai taɓa wajen. Ya yi wa wajen lahani.
Eh.
To wani lokaci ne kamata mace ta je asibiti?
Da zaran ta fara ganin wa'annan wanda wannan discharge ɗin da wanda ba irin shi ta saba samu ba. Misali tana ganin cewa kalan discharge ɗinta ya canza, ya koma kamar kore ko brown, wanda dai ba ta sani cewa ba haka wannan in nata yake ba, ya kamata mace ta garzaya zuwa asibiti ta yi ma likita bayani. Ko kuma idan mace tana samun ƙaiƙayin gaba, ko ta waje-waje ko ta can ciki, ko kuma idan mace tana samun ciwo wajen saduwa, ya kamata mace ta garzaya ta je a duba ta. Sannan kuma idan yawan shi discharge in ya ƙaru kamar yadda na yi bayani ɗazu, in ta ga yayi yana yawa sosai ba kamar yadda yake mata da ba, sannan kuma akwai wari ko akwai canza kala, sai maza maza ta garzaya ta je zuwa asibiti.
To yanzu za mu je ga ɓangaren ciwon ciki. Yawancin ana cewa akwai ciwon ciki da yake da alaƙa da shi wato ciwon sanyi. To za mu so ki mana bayani game da wato wannan batun.
Eh, akwai ciwon ciki da yake alaƙa da ciwon sanyi. Kamar wanda na ɗan yi bayani ne ɗazu da muke ce ma shi wannan yawanci muna kiran shi PID, pelvic inflammatory disease, ba na yeast infection ba. Shi wannan na PID in shi cuta ne da ya tashi daga ta wajen vagina in ya haura sama ya shiga mahaifa har ya tafi ta tubes ɗin mace duk cikin bungan mahaifa.
Mahaifa.
Yauwa. To idan har ya je saman nan ya kai har wajen mahaifa ɗin nan, har dai idan bata samu an fara maganin shi ba da wuri-wuri, za ki ga har zai zo ya dinga sa ma mace ciwon ciki.
To abin da ke kawo wa mace ciwon ciki kenan.
Abin da yake kawo mace ciwon ciki kenan, saboda wannan shi infection ya riga ya haura sama, sannan kin san dama mahaifa ta can ta wajen ciki yake. Kin gane? So za ki ga mace yana sa mata ciwon ciki.
To.
A ƙarshe za mu so ki ba wa masu kallon mu, musamman ma mata, shawara game da yadda za su kare kansu da kuma abin da ya kamata su yi domin ganin cewa su kamu da wannan cutar ba baki ɗaya.
To, gaskiya shawarar da zan ba mata shine da mace ta ga abun da bata saba gani ba a jikinta, zai yi kalan discharge ne, zai yi yawan discharge ne, zai yi ƙaiƙayi ne, zai yi wari ne, wanda dai ta san cewa a'a, ba haka nan yanayin jikinta yake ba, sai ta garzaya maza maza ta je asibiti a duba ta. Saboda misali yanzu na wannan cutar na PID, na pelvic inflammatory disease, ban da haurawa saman da yake yana taɓa mahaifa. Idan mace ba ta yi gaggawan zuwa asibiti ba, shi yana zuwa ya dinga taruwa, ya dinga taruwa, saboda bata riga ta fara wani magungunan da zai taimaka mata ba. Zai ci gaba da taruwa, zai ci gaba da taruwa. Idan ya daɗe ya koma chronic muke ce mai, ya daɗe kenan a jikin mace, zai iya zuwa ya nane hanyoyin tubes ɗin mace. In ya nane wannan, zai yi zuwa abun ga by the time ta zo tana neman ciki, tana so ta haihu, ta zo ta kasa samun ciki. Shi ne ya sa amfanin cewa da kaga abu bai ba abin da ka saba ba ne, ba sai ka jira sai abu ya lalace ba. Kin gane? Sai mace ya kamata ta yi sauri ta garzaya zuwa asibiti. Sannan kuma ina son mata su dinga kula da tsaftan wajen sosai, su daina yawan wannan sa sabulu ana yin wanke wajen, saboda abun ya zama kamar yayi ne, kin gane, ko a ga cewa kamar mutum bai da tsafta saboda baya wanke wajen da sabulu, kin gane?
Haka ne.
So ina so gaskiya mata su rage ko kuma su bari ma dai zan ce Baki ɗaya wanke wannan wajen da sabulu.
Gabaki ɗaya.
Sannan kuma masu amfani da irin abubuwan na namu na mata, wato kayan mata, ana a cusa wannan yau, a cusa wancan gobe, su ma suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo mana wannan ciwon sanyi. Gaskiya ina ba mata shawara da Allah su daina amfani da shi ko ma menene, in dai ba magani ba ne aka ce daga likita. Bai kamata mace ta dinga tuttura abubuwa ba gaskiya a cikin gabanta.
To, tun da kin maganan cushe-cushe, za mu kuma ga abubuwan na ce shawara ne na ƙarshe, amma kuma kin kuma kawo min wani tambaya da nake so da miki. Wai shin akwai wasu abubuwan gargajiya da mace za ta yi amfani da shi a gabanta domin ƙara wa kanta lafiya da sauran abubuwa?
Gaskiya a likitance har yanzu babu wani maganin da za a ce mace za ta cusa a gabanta don ya ƙara mata lafiya. Dama yawanci abin da ya sa mata suke wannan cushe-cushen, dama yawanci ko ƙarin ni'ima ne ake so ko kuma ya tsuke mata. Yawanci dai abubuwan da dai ake amfani da su. Amma a likitance gaskiya har yanzu babu maganin da za a ce gashi akwai da zai ƙara wa mace ni'ima ko ya tsuke ta a likitance.
To, mun gode, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Ta masu kallon mu, da fatan da kun ƙara da bayanan da muka kawo muku a cikin wannan shirin, wanda Dr. Anisa ta kawo mana bayanai dalla-dalla game da ciwon sanyi, kuma ta faɗa mana wato abubuwa da ke kawo shi da kuma shawarwari game da shi wannan cutar. Da fatan dai masu kallon mu, musamman ma mata, kun ƙara da waɗannan bayanan, kuma da fatan dai wannan dai bayanan nata ya zama darasi ga wasu mata waɗanda suke yin abin da bai kamata ba. To, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. A daidai wani lokacin za mu dasa aya. A madadin ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sun sake haɗa da ku a wani shirin namu na gaba.